Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Niger, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta. Hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan do Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga, ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman Ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wura ba. Ejofo, kai da ba ne kuma mutum buri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Janyo mana naka. Janyo naka. Ai, na gode Allah. Menene sirrin girkin gidanka?
Sirrin girkin gidana shine Dahir Kori.
Ai, ni ma da korin nake girki.
Irin wannan kake amfani da shi?
A'a, nawa ya sha bamban da wannan.
Irin wannan ne?
Ba irin wannan.
Babu.
Ba irin wannan.
Daushe mai da baibayi. Irin wannan ne?
Ba irin wannan.
To daushe ya sai dai in ce ma I'm sorry, ka faɗa hannun 'yan sari.
To
Ka faɗa hannun waɗanda suke kwaikwayon wannan abin, suke sata fasahar. Ana samun sa a manya da ƙananan shagunan faɗin ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan.
To yanzu abin da zamu yi da kai, me zai hana a tatsuguna da man jikinta?
To.
Ni na tashi da wannan.
To.
Ko kuwa?
A'a, ba komai. Ni ai na gida ne, kwashi wannan Idan ka zagaya ka ƙara yaɗa min shi.
To shikenan. Ni kwa na
Ai abin ya zo a daidai wa mai ido ɗaya ya leƙa shantu.
Ni kwa na ga dashir.
Yawwa.
Ni na ga dashir.
To kama.
Ni na ga dashir.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan Dahir Kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza.
Ina magana da ɗan gaske ne?
Eh, Alhaji ɗan gaske ne.
To ina son in shaida maka da kai da ɗanka da shi sammanin kun yi kaɗan ku iya karya ni. Da ni da ku mu zuba shege kafasa. Ina son in tabbatar maka ɗan gaske da kai da ɗanka sai na gan ku a gidan yari. Ko ku yi ko ku bari, za ku sha mamaki.
Wannan lamarin ya ɓaci.
Aliyu.
Na ma ba.
Kana da tabbacin yaron nan ya aikata laifin da ake zargin sa?
Eh, da gaske ne ya aikata, saboda mun tabbatar da yarinyar da abin da za ta faɗa mana ba ta faɗa mana karya ba gaskiya.
To ka ci gaba da kes ɗin nan har a yi nasara. Ka kwashi kuɗi ko nawa ne ka je ka kashe akan kes ɗin nan. Ni zan nuna wa Manir cewa ni ma akwai abin da zan yi.
Alaikum salam.
Ashe kun dawo.
Bintalo, mun dawo.
Ya Anti Sumayya?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. Bintalo.
Na Umma?
Ki je ɗakin ki sai zuwa anjima ko?
To shikenan Umma, huta gajiya.
Ina tsumayi, ina ta dako ko za a ganni. Ciwon da ke zuciyata Allah kaɗai ya san shi. Labari na wai yaushe za ya kare ban shaida ranar ba. Labari na wai yaushe za ya kare ban ga
Samir, shi yasa kullum nake gaya ka daina taɓa ƙananan yara, ka daina taɓa ƙananan yara. Shashancin ka da ka yi fi sabilillahi saboda Allah, ga mata nan a gari birjin, middin da kuɗin ka sai wanda ka zaɓa wallahi tallahi. Kai. Ni shi yasa wallahi tallahi duk abin da zan yi wallahi tallahi ban yadda a ce wai in je in samu ƙaramar yarinya ko kuma wadda ba 'yar hannu ba wallahi tallahi. Ballantana wai a ce maka wadda bata ma san namiji ba saboda Allah dai. Haba da Allah.
Mansur, Mansur, na san na kwafsa. I know I fucked up, Mansur, but everybody fucks up. Abun nan da ya faru, kai ka sani kuskure ne. Wallahi ba da niyyar abun nan ba ne. Abun da yana damuna. Amma ka zo kana ta sake taso da maganar nan, ya kake so in yi ne fi sabilillahi? Eh, ya kake so ne in yi ne? Ni nan na zo ne domin mu san yadda za mu yi. Ka bani shawara ya za mu tunkari kesin nan. Ba wai ka zo ka yi ta taso min da abin da ya riga ya wuce ba.
Gaskiya zan gaya maka, ni yanzu bani da wani lokacin da zan ce zan faɗi gaskiya saboda lokaci ya riga da ya ƙure. Bayan tun a baya na riga da na baka shawara san da ka kwafsa. Fi sabilillah. Kuma ka san wajen da yarinyar nan ta kai kes ɗin nan. Wallahi waje ne wadda duk rintsi duk wuya ya an tsarge gaskiya. Middin ya sa kes a gaban shi sai ya ga bayan shi. Kuma an ce bai da tsoro.
Amma shi waye wannan gadin ne? Ya san waye mafi na garin nan kuwa? Ya san yadda mai gidan mu yake kuwa?
Samir kenan. Ba na tunanin ko da gayan nan ya san waye mahaifinka abin zai dame shi.
Lallai. Wato, Mansur, ka san yadda hankalin mai gidan ya tashi akan wannan problem ɗin kuwa?
Haba Samir, dole hankalin shi zai tashi ma. Amma ka faɗa mai gaskiyar abin da ya faru ne?
In faɗa mai gaskiya ka ce? Hauka ake yin faɗa gaskiya. Abin da faɗa mai. Kana ji ba, Mansur? Ina kawai tashi zan yi shiga gidan su yarinyar nan kawai ni in je nemo afuwan ya su yarinyar afuwan su kawai. Kawai abin da zan yi kenan shiga gidansu.
Samir, kar ka aikata wannan abu. Kar ka yadda ka shiga gidansu da daddaren nan.
Me yasa?
Yanzu haka duk anguwan nan cewa ake da hannu na aka zalunci yarinyar nan. Barbaran gaya ma, ko jam'in sallah yanzu haka ban isa in je ba.
Saboda sun takura ma.
Tsangwama ta kawai suke.
Kai, jami'in sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Your Excellency, gaskiya na yadda wannan abin da aka yi ba wani abu ba ne illa setup, abin da muke kira conspiracy akan abokan hamayyanka wanda suke so su ga bayanka a siyasance.
Ai na tambayi yaron, ya ƙara tabbatar min cewa bai yi ba. Kuma na yadda ɗin bai aikata ba.
Tabbas na yadda 100% ba zai aikata wannan abin ba.
Barista.
Your Excellency.
Ina son ka haɗu kai da abokan aikinka, na ba ku dama ku je ku yi duk mai yiwuwa, kada ku damu da maganan kuɗi. I will release any amount of money. Naga an binciko waɗanda suka aikata wannan aikin. I want them to be exposed. Ina son mutane su gane sharri suke mun. Domin idan aka gano sharri ne, instead of a ce su ƙara mun baƙin jini, sai ya zama farin jini suke ƙara mun.
Your Excellency, ai na ce ko da shi ya aikata, babu wani abu da za a yi Mu ka bar ni kawai da wannan, ni zan ƙoƙari in duk abin da zan yi. Kuma ba sai mun gayyaci mutane da yawa ba. Ni kaɗai na isa in yi wannan kes ɗin, babu damuwa, saboda haka kada ka damu kanka. Hajiya, kada ki damu kanki.
Na ce baka ba shi ba, barista. Ba shi ba.
Your Excellency, ko da ma shi ya yi. Na ce maka wannan ƙaramin kes ne ni a wurina. Saboda haka ka bar komi a hannuna. Babu matsala.
To barista, ka tura min bayanan kuɗin aikin ku da details da duk abin da kuke buƙata, sai in turo muku.
Thank you so much, Your Excellency. It will be done outrightly.
Thank you.
Aikin banza. Na san aikin saja ne da ɗan gaske. Su suka sa a yi wannan abin.
To insha Allah haƙarsu ba ta cimma ruwa ba. Suna tattare da jin kunya. Abin zai koma kansu.
Insha Allah.
Barista, ka shiga social media ka gani. Suna nan suna ta zagi na. Ana ta ɓata min suna.
Your Excellency, na ga komi. Duk masu yin kulle-kullen nan, da izinin Allah sai sun dawo sun risina a gabanka suna roƙonka gafara saboda ka yafe musu. Kuma sai mun tabbatar da mun sa kowa a yanar gizo ko a social media don mutane su gane shari'a kai maka. I one is innocent unless proven guilty, so let your mind not be troubled.
Haka ne.
Kuma we'll try to prove that he is not guilty.
Thank you.
By the grace of God.
Mu zuba mu gani. Ni ɗin ce dai kilishi. Wai har akan wata 'yar talaka za a muzanta ni?
Umma, sannu da dawowa.
Sannunku. Tashi ka je ka kama ruwa in sha. Mai sanyi.
Sannu da dawowa, mama.
Kin biya ka je sannu. Ki tashi ki shiga ciki. Ba na son in ga kowa a falon nan.
To mama.
Umma, ga ruwa.
Na gode. Kai ma ka wuce. Ka je ka kwanta. Idan ma da inda za ka je ka je, ba na son ganin kowa a kusa da ni.
Abba, sai da safe.
Barka dawowa.
Yawwa.
Gani na kin fita da fara'a kuma kin dawo ranki a ɓace. Zaman naku ne bai daɗi ba, ya aka yi?
Zanna, ka ƙyale ni kawai.
To kilishi, haba kilishi, idan na ƙyale kiwa zai rarrashe ki cikin irin wannan yanayin da kika dawo saboda Allah da Annabi. Ai sai ki faɗa min abin da ya faru ko shawara na ba da. Kilishi, kilishi, kilishi. Ki haƙuri kilishi.
Yayi Jarma. Ina zuwa?
Zan ɗan shiga gidan su Aminu ne mu ɗan buga game tunda na ga dare bai ba.
Yanzu nan na kira Umma Jamila a waya ta sanar da ni duk abin da ya faru a gidan mai martaba sarki.
To, me ya faru?
Uncle Abba da Mama sun kai ruwa rana har da mari da zage-zage.
Mari da zage-zage ko kuma mari da zagi? Uncle Abba ya isa Umma ta zage shi rama ne? Ai wuyan shi bai wannan kaurin ba.
To yau dai an yi, tun daga shi har yana kiranta da jahila mara mutunci.
Akan me?
Wallahi duk akan matarsa Sumayya, wacce ballagazar 'yar gidan matsiyata.
Ya kira Umma jahila?
Mara mutunci, har yana iya ɗaga hannu zai rama mari.
Kai, Khadija, ki dai sake kira ki tambaya, wataƙila baki ji daidai ba.
Kai ka kira da kanka tunda baka yadda ba.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya.
Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Kwalejin koyar da fasahar sadarwa ta zamani da gudanarwa wato Misbra College of Information Technology and Management Studies ta dukufa wajen koyar da ingantaccen ilimi waɗanda suka hada da ajujuwan koyar da karatu da aka inganta su da kayayyaki na zamani da ɗakunan koyar da fasahar zamani don ganin ɗalibai sun samu ingantaccen ilimi. Kwalejin na koyar da kwasa-kwasai daban-daban da suka hada da Professional Diploma a Cyber Security da Software Engineering da Marketing Management da Finance da kuma Investment. Haka ana samar da diploma ta ƙasa wato National Diploma a kan fannoni kamar haka: Accountancy da Business Administration da kuma Management, sai Computer Science da Public Administration, sannan kuma da Office Technology da Management. Ba nan muka tsaya ba, suna samar da certificate a fannin Networking Essentials da Graphic Design da kuma Information Technology. Kwalejin ya samar da wuraren gudanar da harkokin wasanni da motsa jiki daban-daban. Kwalejin ya samu sahalewar hukumar NBTE domin gudanar da kwasa-kwasan karama da babbar diploma wato ND da kuma HND a fannoni daban-daban. Yanzu haka ana ci gaba da sayar da takardun neman shiga makarantar wato forms. Ku shiga kwalejin Mustibra College of Information Technology and Management Studies.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, bugun zuciya, ciwon jijiyoyi, yawan kasala. Matsalar sikila, yaro ko babba, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka da yardan Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, sanyi mai sa kaikayin gaba, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa. Muna ba da maganin iska da jinnu da sammu da sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya a nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babban reshinmu da ke jihar Borno, sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zurot, gefen gidan Buhari, kusa da kamfanin MTN, cikin Royal Plaza. Ko za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko za ku iya tuntubar mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Sirrin kasuwanci na, duk da ni mai ƙaramin ƙarfi ce, amma hakan bai karya min da gwiwata ba, ina tsaye dam akan ƙafafuna.
Yanayin faɗaɗar kasuwancin kayan marmari na ya ƙaru bisa kaso mai yawa, duba da yanayin yadda kwastomomi na suke share mana hawaye.
A koda yaushe na fito kasuwanci na ina jin daɗi, kwastomomina suna cewa suna jin daɗin mu'amala da ni.
Kwastomomi na su ne abin alfahari na, domin su ne abokan zamana a kullum a wajen sana'ata ta kwalliya.
Kwarai da gaske, da datar Dorosoft nake amfani wajen tura mu kwastomomi na style na kalar ɗinkuna na. Tsadar datar da take addabar mu yanzu a faɗin Najeriya, Dorosoft ne kawai suka yi fice wajen sauƙaƙa mu kwastomominsu a wajen mu'amala.
Datar Dorosoft ita ce sirrina.
Sirrin kasuwanci na shine amfani da datar Dorosoft.
Kasuwancin zamani a yanzu sai an haɗa da datar Dorosoft.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosoft ba mu da na biyu.
Labarina,
Kin tabbata kuka take?
Tabbas, saboda na dai ga kamar hawaye a idanunta.
Amma baki tambaye ta me ya faru ba?
A'a, kamar ba ta son magana, kuma ba ta son a san me yake damunta. Dan ni ma ce mun tai kawai in je, an jima in dawo.
Lallai tafiya ba ta yi daɗi ba. Dole in san me ke faruwa.
Allah dai ya sa lafiya.
Wawuya kawai sha sha sha, uwar wata kike ma fatan alkhairi? Ni ban zauna lafiya ba sai ita, wadda bata san kishin uwarta ba sai kishin uwar wata.
Haba Umma, dukan ku fa iyayena ne.
Dalla fita ki bani wuri.
Da Rabe zan fara, shi kaɗai zai faɗa min me ke faruwa.
In dai akan wannan maganan ne, wallahi ko zuriyar mu za ta watse sai dai ta watse. Na sha alwashin sai na ga bayan Sumayya, kuma sai ta fita daga gidan nan, sai na raba ta da Abba. Wallahi, wallahi sai na raba ta da Abba. Na sha alwashin duk hanyar da zan bi in ga na raba ta da Abba. Wallahi sai sun rabu, sai dai idan Abba ko mutuwa zai iya mutu.
A hakikanin gaskiya abin da kika yi baki kyauta ba kilishi. Baki kyauta ba. Ba a rayuwa haka.
Gafara can da Allah yi mun shiru. Kaman ban faɗa maka irin wulaƙancin da yaron nan ya mun ba? Wane ne Abba? Yaushe aka haifi Abba? Wallahi, inda a namiji na zo, wallahi ni zan yi mulkin ƙasar nan. Abba ya yi kaɗan ya taɓa ni.
Amma fa kar ki manta, uwa ɗaya, uba ɗaya kuke da Abba.
Shi yasa ba zan huce a kansa ba. A kan matarsa zan huce. Amma idan har hakan ya zama sanadiyar ciwon, idan an taɓa ta, Abba zai iya rasa ransa. Wallahi sai dai ya mutu. Cewa zan yi kawai Allah ya ji kansa. Ni Abba zai kira jahila kuma akan mace? Wallahi yayi kaɗan. Bai isa ba wallahi.
Gaskiya kilishi, abin da Abba ya yi bai kyauta ba. Ya kamata a ce ya danna zuciyarsa. Maganganunsa sun yi muni da yawa. Amma kuma ke ma abin da kika yi?
Zanna ba ruwanka. Tunda abin da ya faru ba kai ya shafa ba, ni da ƴan uwana ya shafa. Kar ka sake samun baki a magana na. Idan har ba za ka gaya min abin da zai kwantar min da hankali ba, dama na san baka bin bayana ai.
Habba, habba kilishi na. Habba, ka mata nan, ka mata nan, ka mata nan, ka mata nan kilishi. A wuce haka. Allah ya huci zuciyarki kilishi. Allah ya huci zuciyarki.
Yanzu ba za ka faɗa min abin da ke faruwa ba? Na ga abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa.
Yanzu kenan abokiyar kuka ce?
Na ga gida ɗaya muke, zuri'a ɗaya ne.
Haka ne. Amma dai ba zan faɗa miki koma me ya faru.
Amma tafiya ba ta yi daɗi ba.
Kamar ya?
Na ga ka shigo fuska a ɗaure. Ita kuma ta wuce tana kuka. Haka fa kuka dawo. Ba ko ƴar tsaraba, anya ko gidan Sumayya kuka je?
Talatu.
Na'am.
Idan kina ƙaunar Allah, ki bar maganan nan ki rabu da ni.
Na ƙyale ka.
Da dai yafi.
Amma a can ne kuka samu matsala ko ko a hanya?
Ban sani ba. Na ce ban sani ba. Ko dole ne sai na gaya miki? Munafukar banza, munafukar wofi. To ba za ki jin ba.
Ai ko ma menene sai na bi diddigi na ji me ke faruwa. Ai da ni kuke yi.
Maimuna, ki yi haƙuri, amma mai faruwa ya riga ya faru. Sai dai ina son ki san mijin Sumayya bai mana komai ba. Kuma ga dukkan alamu shi kan shi yayan shi mai martaba ba na tunanin ya san wani abu game da wannan. Ita dai wannan matar ita ce matsalar. Kawai dai Allah shi mana maganinta.
Baban Sumayya,
Maimuna.
A gaskiya ya kamata mu binciki irin zaman da Sumayya take yi a gidan nan. Idan har irin waɗannan maganganun ake gaya mata ita ma, gaskiya a kashe auren nan mu ɗauko 'yarmu mu dawo da ita gida.
Shi fa raba aure babban al'amari ne. Ba kawai daga abu ya faru sai a fara tunanin yanke hukuncin raba aure ba. Mu tsaya mu binciki al'amarin nan da kyau. Don mijinta yana santa.
To ai danginsa ba sa santa. In shi yana santa ma ba za ta taɓa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidanta ba.
Tun wannan da wannan kin yi gaskiya. Amma kin san me za a yi? Mu yi haƙuri tukunna mu binciki ita kanta Sumayya, mu ji wani rayuwa take a gidan. In babu daɗi Sai mu ƙoƙarin ceto rayuwar 'yanmu a raba auren nan. Dan Allah ki yi haƙuri, ni wannan zubar hawayen akan kuma take shi ne ba na so. Dan Allah ki bar kukan nan.
Ba za ka taɓa daina ganin hawaye a idanuna ba. Saboda muddin zuciyata ta bijiro min da irin munanan maganganun da ake faɗa. Ba za su kafe ba. Za su kasance tamkar taban wuta wanda baya kankaruwa.
Ina zuwa, ina zuwa, Maimuna, ina zuwa, ina zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A haka za ki ƙare. Munafuka banza, munafuka wofi. Wallahi Talatuwa, wallahi da kanki za ki kawo ƙarshen zamanki a wannan gidan. Mutuniyar banza mutum. Allah shi kyauta.
Ai, ka gane nan? Wallahi ko haɗuwa suka yi suka dinga lakaɗa min kashi suka yi min ligi-ligi. Ba zan ce da su komai ba sai dai in ba su haƙuri.
Ashe? Wato dai saboda kada abincinka ya yanke.
Kwarai kuwa, ita kanta ita ma in ba ta haƙuri in ce ki zauna gidan mijinki.
Kenan dai akan abin duniya ka yarda ka jure duk wani wulakanci ɗan Audu.
Kalas. Na yadda na samu abin duniya a nan kuma a je lahira in samu ladan a ɗibo ladan waɗanda suke wa mutane wulaƙanci a duniya a jabga a cikin nawa.
Baba, ni ina mamaki. Da dai na san ka da rama cuta ga macuci, amma ya aka yanzu haka kuma ka koma haka?
Da kenan, da kenan, ma yanzu Allah to ai na tuba. Amma matan nan da da ne, wala ko a gidan sarki take sai na tama mata.
Ina zuwa.
Wane ne ne?
Ina zuwa.
Kai, Gola.
Na'am.
Ya ka goge min kayan da wanke ɗin nan kuwa?
Eh, kaya na goge amma nan samu matsala, akwai wani kayan kaɗin nan mai kama da bayan bushiya, shine na sa wuta, wallahi ya ɗan takure ya zo ya cure ya sha wuta.
Atta teran. Ai wannan ba a sa masa wuta. Kai!
Ba a sa wuta.
Ba a ɗora masa wuta. Kai! Ai kana jin batu na cewa wash and wire.
Ok, wash shine wash and wire?
Ye.
Oh, ai ban sani ba.
In ka ƙasar da launi sai wannan kayan.
Wallahi ya faɗa min duk yadda aka yi. Kasa kunne ki ji Talatuwa.
Kai, gaskiya an yi wulaƙanci na ƙin ƙarawa.
Ba fa kaɗan ba. Ai wallahi da ina wajen nan sai dai a bugo maka waya a ce ga matanka can a hannun 'yan sanda sun kama ta, ko kuma a ce ma gani can an man duka na suma.
Me yasa?
Saboda wallahi da ina wajen da na hau matan nan da duka.
Ɗiyar sarki, ƙanwar sarki, jikar sarki, kuma kilishin ƙasar gabas ta yanzu ita zaki daka.
Umar, ka san da Sumayya tana bani labarin nan tana kuka, wallahi yanda ka san numfashinta zai shiɗe tsaban bakin ciki.
Ruƙayya, ni dai ina gargaɗin ki, ko da wani sanadi zai kai ki ƙasar gabas, kada ruɗin zuciya ya ɗauke ki, ki ce za ki kai hannu ki da ki wani ko wata. Wallahi suna da fadawa madaka wanda za su yi mutum tsinannen duka ya kasta shi.
Umar, Allah dai ya kiyaye kawai, amma wallahi ni ba zan iya ɗaukan irin wa'annan abubuwa ba, ba ni da wannan haƙurin. Ana yi min a wajen zan ɗau mataki. Allah dai ya kiyaye kawai.
Amin amin, abin ba daɗi.
Sumayya, ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. Tabbas ba mu ji daɗin abin da Kilishi ta yi wa iyayenki ba. Kuma already tun jiya na ɗauki mataki. Kuma insha Allah a yau Abba zai je gidanku da abokansa da kuma wakilaina domin a ba wa iyayenki haƙuri. Saboda su san cewa Kilishi ita kaɗai ta yi wannan abin, amma ba da yawun wannan masarautar ba.
Da ni da Abba da Fulani dukanmu mun yi Allah wadai da wannan abin da Kilishi ta yi.
Ina godiya, mai martaba.
Abba.
Allah ya taimake.
Da kai da suwa za ku je?
Zan je tare da Ismail, na kira abokina Mustapha, sai da masu taimaka min Bilal da Haruna.
To, ina gani ya dace ka haɗa da iyaye, ka haɗa da Turaki da Madaki su je tare da kai.
Allah ya taimake sarki.
Allah ya kiyaye hanya ya dawo da ku lafiya.
Amin.
Abba, gobe yarka za ta dawo.
Oh, Amira. Ɗazu mun yi magana, ta ce suna Doha, gobe za su ƙaraso.
Haka ta ce. Sumayya, za ki raka mu ɗauko ta?
Insha Allah.
Allah ya kai mu.
Amin ya Allah.
Wallahi har yanzu tana zaune a gaban mai martaba ita da Abba. Wallahi ana zubar mana da mutunci, ranki ya daɗe.
Gobe Amira za ta dawo. Ki shirya, za mu je mu ɗauko ta.
Baki ga ina waya bane ba, Jamila?
Ok, sorry, ban kula ba. Ki haƙuri.
Da ni da ke da wa za mu je ɗauko ta?
Da Fulani da Bilki da Juwairiya da kuma Sumayya.
Sumayya?
Yes, da ita.
Ba zan je ba. Ki tashi ki fita ki bani wuri dan ban gama wayana ba.
To ki wayar ki mana Zainab, ina ruwana da ke? Me za ki ɓoye min?
Na ce ki tashi ki fita ki bar min waje, zan yi waya.
Allah ba inda zan je, to me za ki ɓoye min?
Ki tashi ki fita na ce ko? Wai Jamila, me yasa kika raina ni?
A dai ji tsoron Allah. Saboda na san da kilishi kike waya, daina munafurci. Kuma gaskiya a nasara ana duban bakin gatari. Ana cizawa ana hurawa.
Wannan saƙon kilishi ne kika bani, zan sanar mata.
Ni ba da kilishi nake ba. Allah ya sawwaƙa miki Zainab.
Wallahi da ita kike, kuma yanzun nan za ta ji.
Allah dai ya sawwaƙa.
Yawwa, kai, ina ta ƙoƙarin gano. Au, alhamdulillah. Barka da zuwa. An zo lafiya?
A gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yayin ina shirin ma wuda in je in taho da ku ne.
Eh.
Ashe ma za ku iya gane gidan.
Ai da yake za mu gane, ai da yake suna ta waya da abokina.
Na'am.
Ita kuma tana ta guiding din shi zuwa nan.
To, masha Allah.
Kamar ce kai abokin sa ne. Kai, kai, wai me haka?
To, sannun ku da kun zo lafiya?
Lafiya garau.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
To masha Allah, bismillah kuma shiga ko? Yawa.
Lafiya baki fito ba Maimuna?
Lafiya.
Tun safe baki fito ba. Na ce ko lafiya, bari na zo na duba ki.
Na ce miki lafiya ƙalau.
Anya kuwa?
Dan Allah Talatuwa, ki fita ki bani wuri dan Allah, ki ƙyale ni.
Wai me yasa ke so kowa ya ƙyale ki ne Maimuna? Idan wani abu ne ya same ki, sai ki faɗa mana. Idan kuma na addu'a ne, sai mu taya ki da addu'a. In kuma na shawara ne, sai mu baki shawara.
Talatuwa, dan Allah ki tafi ki ƙyale ni.
Gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Abin da na ji Maimuna ban ji daɗi ba. Wulaƙancin ya yi yawa. Na ji cewa ta yi wai Sumayya ba da aure aka haife ta ba. Maganan da aka yi shi tuntun tuntuna a baya. Me na bijirowa da ita? Tunda mai gidan ya nemi a yi sulhu, ai da sai ku tsaya a yi sulhu.
Talatuwa.
Maimuna.
Wa ya gaya miki wannan magana?
A ina na ji kuma? Ai ke ce biki ɗauke ni ɗaya da ke ba. To ai shi baban Bintala ba abin da yake ɓoye mu. In ma kina tunanin akwai sirrin da kika ɓoye, wallahi zai gaya mu. Kuma ba wani abu ya kawo ni ba, matsala ce ta faru.
Mu nemi hanyar da za mu gyara. Kai jama'a!
Umma, lafiya? Nake ta jin ana ɗaga murya ciki tun ɗazun.
Ban sani ba, ki je ki tambaya.
Haba baban Sumayya. Yanzu waɗannan maganganun har daɗin faɗa suke maka? Har da za ka kwashe ka je ka gaya mata Talatuwa? To da ka gaya mata yanzu maganin me za ta yi mana? Me za ta yi mana?
Maimuna, sai ka ce ni sai ka ce mahaukaci? Wallahi ban gaya mata Latuwa komai ba. Ke ni tun da muka dawo ban yi wannan maganar da kowa ba. Ki yarda da ni.
Ya aka yi ta sani? Domin na san daga ni sai kai sai Buntalo ne a gidan nan. Ko kuma Buntalo ta sani ne?
Maimuna, ki yarda da ni Maimuna. Na rantse da Ubangijin Musulunci ban yi wannan maganar da kowa ba. Ke ni fa saboda ɗacin munanan maganganun da aka gaya mana a gidan nan ba na son ko tana zancen nan. Wallahi Maimuna ban yi maganar nan, ki yarda da ni Maimuna.
To ya aka yi ta sani? Kuma ni dai na tabbatar cewa ba daga gidan sarauta wani ya bugo ya gaya mata ba.
A'a,
Amma kuma tabbas ta sani.
ina zuwa.
A ka rabu da ita kawai.
Maimuna, wallahi sai na ji a ina ta samu wannan labarin. Ba za ta zo ta kunna min wuta a gidan nan ba. Ita waye sai ta faɗa mani. Maimuna, ba ruwanki. Ba ruwanki Maimuna.
Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20. Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu. Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi duk ƙanƙancewar gaba, to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan. Hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimna'i, to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren. Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu, ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin. Insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi. Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar ƙwalsa. Ƙwalsa ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah, idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maraɗi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin. A ƙasar mu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusan na da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci. Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Ka ce kana da matsala a gida baka je Shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali. Istimina'i tana sinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki, tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin ƙanjamau wato HIV. To ku sani ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti. Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis, sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama kuma suna warkewa. Kai, ita hepatitis tana da illa a jiki sosai domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake sa shi fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama ga baki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu.
Ni da kai da kowa mu garzayo Shifa'un, duk wanda yake da matsala irin tawa.
A Algeria muna da sabon ofis, a Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Gasa gasar kyau.
Hajjaji, wai menene sirrin? Shekara 2 kenan baya duk aka yi gasar nan ke cin nasara.
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma 'ya mace ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirri na.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulun Jazz. Za a iya samun sabulun Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulun Jazz shine kat.
Sabulun Jazz shine kat.
Shine kat.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji Turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Da farko dai yaron ya fita shekaru, ya kuma fita hankali, ya fita wayewa da gogewa.
Na'am.
Amma duk da haka bai sa ya yi nasara akan abin da yake so ba. Har sai da ya amfani da sinadarin kaudar da hankali da tunani. A gaskiya irin wannan tarkon fa ba kowa ne ke iya tsallake shi.
Wallahi ba dan yayi amfani da wannan abin ba, ba yadda zai yi da yarinyar nan.
Har a kullum zan dinga ɗora miki laifi. Kuma duk wani abubuwan da suka faru laifinki ne. Da Allah ya sa kina bibiyan al'amuran yarinyar nan, kina sanin su waye ƙawayenta da wayanda suke mu'amala tare da su, da wataƙila duk wani abun wasu. Saboda haka baki da wata bakin magana.
Yanzu mu kawar da batun waye laifi waye bai laifi ba. Na zo ne akan magana guda biyu. Na ɗaya, ku daina kallon Ikram a matsayin wadda ta aikata laifi. Ku riƙa kallon ta a matsayin wadda Allah ya aiko masa da jarabawa ba tare da sun shirya ko sun sani ba. Ka gane? Na biyu kuma ina so ku bani haɗin kai. Ku aminta da ni na zo da shi. In dai an yi hakan, insha Allah wannan yana sai mun gurfanar da shi a gaban kotu.
Dan gidan Alhaji Munir tsakuwa ne fa.
Ko ɗan gidan wane ne? In har za ku cire tsoro da irin tunanin me zai je ya dawo, har da zai sa ku janye, wallahi sai mun gurfanar da shi a gaban kotu kuma sai mun cike shi tun daga nan har zuwa gidan yari.
Insha Allah a shirye muke domin mu ga cewa mun ba ku goyon baya 100% ta yadda za a bi kadin wannan yarinyar.
Duk duniya ba wanda ya fi ƙarfin doka. Kowaye shi sai mun gurfanar da shi kuma sai an ja masa kunne.
Yes, no any woman or man about the law.
Ban hana ka turanci cikin mutane ba.
Kai, wai me yake damun ku ne? Ikram.
Na.
Idan har aka hukunta yaron nan aka bi miki haƙƙinki, hankalinki zai kwanta? Ina mai tabbatar miki da very soon insha Allah hankalinki zai kwanta. Ki dan ƙara haƙuri kaɗan, kin ji?
Na gode sosai.
Alhaji za mu to madalla.
Sai kin faɗa min gidan uban wa kika je kika ji wannan labarin, wani shege ya gaya maki?
Kai ka faɗa min da kanka.
Kanki kalau kuwa? Ni?
Wallahi kai ka gaya min da bakinka ka gaya min. Kana tsoron matarka ne?
Talatuwa, anya kina jin tsoron Allah? Ido na idonki, kin sani na sani, ba ni na faɗi maganar nan ba yanzu ki riƙa faɗin ni na faɗe ta?
Wallahi kai ka faɗa, tsoron ta kake ji? Dan kana jin tsoron ta ba za ka faɗi gaskiya ba? Kai ka faɗe shi.
Zan mare ki fa a gurin nan ina gaya miki.
Kana ji? Ka yi haƙuri. Na tabbatar cewa ba kai ka gaya mata ba.
Kin yadda ba ni na faɗi ba?
Ƙwarai da gaske, shi yasa na baka haƙuri. Kuma ya kamata a ce na yarda da kai tun farko. Na sani, Hajja ce ta gaya miki, Hajja matar ɗan Audu.
Hajjo?
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Wallahi za ta iya faruwa don shi kan shi ɗan Audun ai kanwa ba ta jiƙo a bakin shi. Da zuwa na san zai kwashe duk abin da ya faru ya gaya mata. Kuma kin san tsakanin Hajjo da Talatuwa tunda duk mutanen banza ne. Allah ya wadaran ku wallahi tallahi.
Ni ba mutumiyar banza ba ce, sai dai in matarka ce mutumiyar banza. Kuma Hajjani bata gaya mun komi ba.
Wani shegen ya gaya miki?
Kai ka faɗa mun.
Haba Talatuwa.
Me na tsare miki? Kike nuna min irin wannan zazzafan ƙiyayyar. Tun da na zo gidan nan ban ga abin da na nuna miki ba, ban miki gori ba, Ban nuna miki kyama ba.
Ba ni da abin kyama kuma ba ni da abin gori.
Ba na son ina kina tire ni.
A'a, kar ka taɓa ta. In dai a kaina ne kar ka sa hannu a jikin matarka, ka rabu da ita.
Da kin bani na fasa wannan tsinan nan bakin nata.
Ai ta riga ta baka umarni, kada kake kaman bawa a gurinta. Me ya rage? Ai da ka fasa mun bakin.
Talatu, Talatu, rashin kunyan ki ya neman yawa. Talatu, wallahi zan iya sauwaƙe maki a gidan in yi so ki tafi can gidan tsohonki ki wannan rashin kunya. Ba zan lamunta ba wallahi.
To sai me? Ka sake ni, in ka sake ni sai me? Ka sake ni, ka manta inda ka ɗauko ni? A talaucin mahaifin nawa a haka ya baka ni. Ka fito daga prison kuma ya zo yana ciyar da mu. Duk da haka baka gani ba yau ni za ka zaga ka zagi mahaifina, to ka sake ni akan matarka.
Ni kike gaya ma
Na faɗa maka haka. Ka sake ni.
Yawwa, fita kawai. Yayi. Zan maganin wannan wulakancin.
Umma, ba dai laifi ne ba ko?
Baki laifin komai ba. Domin da baki gaya min ba da har yanzu ina nan ina ganin laifin mahaifinki. Amma dai kin tabbatar cewa ita ta faɗa?
Wallahi Umma na ji lokacin da suke waya.
Shikenan. Kwantar da hankalinki amma ki shiru kar ki sake yin magana da kowa, ba wanda zai san ke kika faɗa, kin ji ko?
To Umma.
Ci gaba da harkarki. Saki ranki fa, kar ki ringa wannan ɗari-ɗarin.
Ranka ne, ranka ne. Dan jarida ne. Tun ɗazu nake jiran isowarka. Ina aiki da gidan rediyo da talabijin.
Da Allah ya isa da Allah. Ba mu da wani lokaci da za mu tsaya mu hira da kai.
Kai, don't disturb shugaba.
Leave him, leave him, Chizo. Say it.
Game da batun baƙuwar da kuka hira da ita, labarin da ta bayar ya yamutsa hazo sosai, musamman a kafafen sada zumunta. Saboda saurayin da yarinyar ta kawo ƙara ɗan gidan Alhaji Mannar Tsakuwa ne, ɗan takarar gwamna a zaɓe mai zuwa. Ba ka ganin girman matsalar foundation ɗinka?
Au, wai dama ɗan gidan babansa ɗan takarar gwamna ne? So ai mu ba abin da ya shafe mu da ko shi waye, saboda ba da shi muke yi ba, da ɗansa muke yi. Sannan kotu tana nan tana shirye-shirye, za mu tsaya tsayin daka gurin ganin an ƙwace wa yarinyar nan haƙƙinta.
Amma Alhaji Aliyu, ana raɗe raɗin cewa labarin da yarinyar nan ta baku duk ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kamar shiri ne aka yi don a ɓata ma Alhaji Mannar Tsakuwa suna, musamman idan aka yi la'akari da abokin takararsa na jam'iyyar adawa abokin mahaifinka ne.
Ah, wannan kuma ku kuka san haka, mu ba mu san haka ba.
Kotu za ta bambance mai gaskiya.
Gaskiya a bata a gaskiyarta.
Yanda muka yi da Aliyu ɗan gaske kenan, shugaban foundation na hawayen wanda aka zalunta. Za mu ci gaba da kawo muku rahoton ci gaban da aka samu akan lamarin Ikiram da Salim ɗan gidan Alhaji Tsakuwa.
Yes. Gobe nake so mu yi tafiyan nan ƙarfe 10. Kenta ma 10 ya mana a can. Haba Ismail, ina maka maganar tafiya mai mahimmanci kana kawo mini wani maganar bacci? Kaga, idan ba za ka samu zuwa ba kawai ka faɗa mana sai mu canza ka da wani.
Ɗan Buram kenan.
To waye fi son baccin?
Wani aikin sai Ɗan Buram. Wato duk ƙasar nan babu wanda za ka gayyace shi ya ƙi zuwa ya baka uzuri idan ba Ɗan Buram ɗin ba. Ina ga watakila shi ma yana yin haka ne saboda yana ji a ransa shi ma jikan sarki ne kamar kai.
Gaskiya ne. Share shi, shakiyancin shi ne kawai, wai tsokana ta yake haka. Ya san ina son baccin safe. Ni gaba na faɗuwa yake wallahi. Ban san da wani ido zan kalla iyayen su mai ba.
Habaran kai ne. Kai da zaka je ba da haƙuri da neman yafiya. Ai ko wajen Allah ina ganin niyyarka ai mai kyau ce. A ranka ne, ka saki ranka kawai. Kuma duba ma da idan aka duba ai ba kai kai laifin nan ba, ko?
Wato ranka ya daɗe, ni abin da ya fi ɗaga min hankali shine yadda maganar nan ta fara yawo a gari.
Ba dole ba 'yar. A gaban fadawa, a gaban ma'aikata, a gaban dogarai fa ta yi wannan ɗiban albarkar. Ai ba kowa ne iya shiru da bakinsa ba.
Gaskiya.
Ni bari in shiga na huta.
To shikenan, ba damuwa.
Sai da safe.
Kana buƙatar hutu.
To lafiya.
To lafiya.
Ya Ismail, dan Allah ina za ku je gobe ne?
Gobe insha Allah za mu je gun iyayen Sumayya. Muna so mu je mu ba su haƙuri akan abin da ya faru.
Gaskiya yarinyar nan ta samu gata. Wai har haƙuri za ku je ba wa iyayenta? Ku ne 'yan rarrashi kenan ko?
To, ni dai Anti Murja gaskiya ni dai rakiya zan yi. Za dai mu je insha Allah. In ban da ku, ai ku kanku kun san ba na son harkar karanta, amma dai kawai zan je.
Amma baba ya san da tafiyan nan kuwa?
Ah, gaskiya baba bai san da tafiyan nan ba fa.
Ikon Allah. Lalle Abba yana son Sumayya. Matar nan ta tsinci da mai akala.
Ya Ismail, gobe ƙawata za ta dawo.
Amira ba? Ina sane da dawowar ta gobe insha Allah. Allah ya kai mu gobe.
Dan Allah in za ka je gidan sarki gobe, ka biyo man sai mu tafi tare.
Ba ki da matsala, Allah Ubangiji ya kai mu lafiya.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, bakin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu, Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Icon Oil.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na ake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wuta Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe. Da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bai.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Hakika in dai kana amfani da data, kana sayan data, babu inda ya dace ka sai data da ya wuce maka Hamdala Data. Domin datan Hamdala Data, data ne ingantacce, kuma datan Hamdala Data, data ne wanda baya karewa da wuri. Haka zalika idan ka yi referral wani ya sayi data a ƙarƙashin ka, za ka samu commission. Za ku iya samun Hamdala Data a Play Store, sa'annan kuma a App Store. Ku zo ku sayi datan Hamdala Data. Kai daga jin sunan Hamdala, abu mai kyau yana farawa ne tun daga kan sunan shi. Hamdala Data liƙa gidan kowa. Hamdala Data na kowa da kowa, talaka da mai kuɗi.
To alhamdulillah, congratulations.
Thank you, Daddy.
Allah ya karatu albarka. Kuma sai kika ci sa'a aka turo ki wannan makaranta.
A'a, aminta ko yar baba. To ya fata an gama lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Bari tukunna in samu account ɗinki. Duba wayarki.
Kai kai kai. Ya 100K fa ka samu.
Wannan kaɗan daga cikin commission ina na Bills Data kenan.
Bills Data.
Kai.
Na?
Ya abin yake? Ya amfani da manhajar Bills Data App domin more garaɓasar data cikin sauƙi da kuma network mara yankewa, ga kuma sauƙin mu'amala da nagartattun customer care waɗanda suke tare da ku cikin awa 24. Sauke manhajar Bills Data App daga Play Store ko App Store na wayoyinku. Bills Data App. Muna da tsarin bayar da commission ga duk wanda ya gayyaci wani ya rijista da mu. Bills Data App.
Na zaci zan tarar kina bacci ai.
A'a, ido na biyu.
Sumayya, barban ki da bacci ba tun ƙarfe 2 daren jiya.
Ya ƙi zuwa ne.
Sai kuka aka iya yi ko? Gobe insha Allah za mu je gida. Kuma insha Allah kafin mu dawo Umma za ta kira ki ta ce miki komai ya wuce.
Ba ka san zuciyar Umma ba. Umma tana da fushi sosai. Yanda na kalli fuskanta yana canzawa lokacin da ake faffaɗa mata wannan maganganun. Abin yana ban tsoro.
Na sani maganan ba daɗi, amma insha Allah za ta yafi. Sumayya, ki san yadda nake son ki. Kuma akan san ki ba irin matakin da ba zan iya ɗauka ba wajen kare ki daga duk wani wulaƙanci. Everything will be fine, Sumayya. I promise. Ko mun shi ki ko da.
Na zo musamman ne domin in yaba ma yaron nan. Ya yi ƙoƙari sosai, ba ƙaramin jihadi ya yi ba. Labarin ake ta yi a jihar nan kai har ma da ƙasa baki ɗaya. Hotunan yaron ko suke ta yawo ko'ina, ɗan gidan azzalumai, macuci.
Alai Sajo, ni fa kes ɗin nan ban san da shi ba kwata-kwata. Kamar yadda ka gani, ni ma haka na gani a talabijin. Shi ne nake gaya wa Aliyu ya ƙaurace wa maganar kes ɗin nan saboda kar ya je ya faɗa rikici.
Yaban maganan haba ɗan gaske. Ai da ka san irin taimaka mana da wannan al'amarin zai yi, da baka faɗi haka ba. Ai daga lokacin da aka ce maka bidiyon nan ya fita, Alhaji Manir ya rasa farin jininsa fiye da kashi 70. Aliyu.
Na'am.
Ka ci gaba da aikin nan, kuma zan baka donation of 100 million ka saka a foundation ɗinka don ka ci gaba da ƙoƙarin da kake yi.
Alai Sajo, kai ma ka san Aliyu ba shi da matsalar kuɗi. A taƙaice dai ni ma ina supporting ɗinsa saboda yadda Manir ya kira ni yake gaya min maganganu. Ka san ni abu ƙalilan ne zai ɓata min rai, kuma ba na son raini ko kaɗan. Amma da ya kira maimakon a lallaɓa Aliyu sai ya hau ni da zagi. Wai yake cewa an haɗa baki da ni ne kaza da kaza da kaza da kaza. A ƙarshe dai ka san me ce? Cewa ya fi ƙarfinmu daga ni har Aliyu. To a nan ne na ce to ni ma zan nuna abin da zan iya yi.
Sorry to say, uncle, shi foundation ɗinmu babu ruwan shi da siyasa, kuma wannan kes ɗin da muke yi gaskiya bai shafi siyasa ba. Mu kawai za mu yi aikinmu ne don ƙwato wa yarinya haƙƙinta. Idan har a ƙoƙarin yin aikin muran wani ya ɓaci ko kuma ya shafi wani ɗan siyasa, wannan sai dai mu kira shi a collateral damage. But a yanzu dai gaskiya mu ba mu ruwanmu da batun siyasar ku, kuma gaskiya ni ba zan karɓi kuɗin ka ba. Baba, kuma kai gaskiya siyasar ka kake duba, mu kuma muna duba aikin taimako ne.
Kai Aliyu, kar ka mun haka mana. Mahaifin naka bai gaya maka tsakaninmu ba ne?
Na sani ai, shi yasa nake da haka da baba. Kawai dai mu foundation ɗinmu baya yin aiki don interest ɗin wani. Kawai sai dai in roƙi ku da ku taya mu da addu'a. Ni zan iya tafiya?
Ka yi kan mai so.
Ok to. Na bar ku lafiya.
Dama na kira ka ne saboda ku tattauna da shi.
Allah sarki. To na bar ku lafiya. Sai an jima baba.
Duk yadda za a yi dai, sunan Manir ya riga ya ɓaci. Amma dai ka gaya masa ya yi a hankali domin za su iya yin komai.
Abin da nake tsoro kenan. Amma in Allah ya so ya yarda ba abin da suka iya da shi.
A dai saka masa matakan tsaro saboda ka san halin mutanenmu. Duk yadda za su yi, za su iya yi, musamman ka san a fagen neman mukami. Ka san shi Alhaji Manir Tsakuwa ba abin da ba zai iya yi ba.
Karki ji komai ke matata, ce guda ɗaya autar mata, ya ɓata miki ranki ƙawata. Ni da ke ba ma sabawa, daina kuka ni ma ko nawa, dan ni da ke za a kai ni makwanci na. Labarina ne, labarina ne, labarina ne, labarina ne.
Wanda nake so zaɓin raina, ina ji za a rushe ƙauna. Ya zanya dole ne in tsugunna, kuka dole ne in yo da idona. Kan soyayya na bar dangina, yaya zan yau yau na ga ta kaina.
Labarina ne, labarina ne, labarina ne, labarina ne. Kan soyayya an kasa na hawaye, aji sosai so mai sanya tsumaye. Ina ruwansa shi ko kai waye, shi zai buge ka ba kuma zai tausaya ma ba. Ba ruwansa da kai ba ruwansa bai duba, abun marmari yake aka ce so ruwan guba. Waye
Farraka ƙauna, ba sa son farin ciki na. Ku bani shawara ‘yan uwana, kamar in gudu in kyala aure na, in je in ce mishi mu yi ban kwana na.
Ba ruwana da ke Shamsiya. Kin san ban da ƙawar da tafe ki? Na sa ran zan ganki kawai na dinga rarraba ido ban ganki ba. Kuma ke kin san ke ce best friend ina? Mommy, kin ji wai tana gida tana jira na. To me yasa bata zo airport din ba? Me ya hana ta zuwa kuma bayan ta san ban da ƙawar da tafe ta?
Eh, ta faɗa min akwai wani program inda ta je ta halarta, sannan kuma kin ga ita ce shugaba. Kin ko ga ai ya kamata a ce ta halarta. Ko?
Mommy.
Na'am, Ami.
Wannan ita ce wai matan Uncle Abba?
Ita ce mana.
Kwashe kwashe. Kana ganin ta ka san ba daga gidan girma take ba. Kana ganin ta zaka ga ba kwarjini, ba wani cika ido, cap ɗin. Ni dai bata mun ba wallahi.
A'a, kin ga Ami, ba na son shirme. Ba na son daga dawowan kin fara yi miki faɗa.
Faɗa kuma mommy. To me yasa zaki min faɗa? Daga faɗan gaskiya ni fa dubawa ne na ga class ɗin Uncle Abba bai kamata a ce ya ɗauko ta ba. Gaskiya ba ta yi ba kwata-kwata.
Ba ruwanki da duk matan da ya ɗauko. Shin ko fa ai ɗaukan rai ne.
Whatever dai Africa. Gaskiya guys kuna haƙuri. Wallahi daga shigowa ta ƙasar nan iskan gaba ɗaya har ya canza min ba daɗi wallahi.
To ai sai ki koma can. Tunda a can aka haife ki ke da iyayenki.
Haba mommy dan Allah ya isa haka me na gori kuma.
Hello. Oh, har kun isa ma kuna ƙofan gidan yanzu. To shi kenan sai na ji yadda kuka yi. Love you too.
Maimuna, ne muke magana kina ta duba waya. Baƙin nan suna ƙofar gida. Kinga, da Allah bar aje wayan nan mu je ko cikin falo ne a tare su.
Baban Sumayya, don Allah ka yi haƙuri, ba zan iya fita ba.
Eh? Maimuna, baƙin nan fa namu ne, kuma manya-manyan wakilan masarauta ne. Maimuna su kamo hanya su zo har gidan nan. Ai mu karramawa ce a gurinmu. Da Allah ki haƙuri ki tashi mu je a tare su.
Baban Sumayya, idan har ka tabbatar kana sona, kuma kana ƙaunata, kana son martabanmu da kimanmu ta gidan nan, to kai ma ba ni ba, ina so kar ka saurare su, ka rabu da su.
Maimuna to saboda me? Me ya zafi haka ne?
Saboda mu rama abin da suka yi mana. Saboda su san cewa kowane mutum yana da irin nasa ikon da isa a ɓangarensa.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To,
Tunda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunanmu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Eh, na ce gani nan kusa da falwayan nan da kace in tsaya. Dama maganan credentials ne da CV din na kawo. Hello? Ina lillahi, ya kashe mun waya wallahi. A'a, malam baka gani da lalla?
A'a, ba kai Me kake ne a Matso gefe.
Ismail. Kwana da yawa.
Malam, me kake ne a nan ka tsaya a hanya na?
Wallahi kaga wani mai gida na ya ce yanzu zai sama mun aiki ma da nan. Na fi wani awa a nan gurin tsaye, amma da yan kaga kashe mun waya ma yayi wallahi.
Abu ba dole ya kashe maka waya ba. Kai me yasa ba za ka shigo birni ba? Haka da wayar hannunka za ka dogara da kanka, ka taimaki 'yan uwanka har ma ka taimaki wa'insu.
Kamar ya kenan?
Ka gani yanzu ina amfani da Global Data Hub, kamfanin data ne mai ingancin gaske. Ina saran data a hannunsu, ina siyarwa mutane. Kai ma idan ka ga dama za ka iya siya ka siyar ko kuma ka yi amfani da ita mo kanka. Za ka iya referring mutane don ka samu commission. Mafi yawan referral ɗin da ka samu, mafi yawan adadin kyaututtukan da za ka samu. Daɗin daɗawa, Global Data Hub suna offering services kamar haka: airtime, printing airtime, bills payment. Sannan idan kana da website za ka iya yin API da su.
Kenan dai abin da ya kamata dai yanzu in yi, in soke wannan manhaja ta Global Data Hub.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.